Mu gangara wajen masu ƙarya sunna. Barkanku da wannan lokaci. Tambaya ce zan yi.
Yawa.
Alaramma, ka sani shi kan shi shugaban ƙasa wanda yake shugaban ƙasar yanzu, tun yana gwamnan Legas masu ƙarya suna sun ce jinin shi ya halatta.
To.
Tun yana gwamnan Legas suka ce duk inda aka gan shi suka ce ya kamata a kashe shi. Ba kwanan nan kaji wani ya fito ya ce matar shi ita ma jininta ya halatta ba? To tun yana gwamnan Legas suke halatta jinin shi.
To.
Irin wannan gubai kuma tana nan tana yaɗuwa a social media cikin 'ya'yanmu da matanmu, shi yasa muka ce ina sai mun wanke ta. Sai mun wanke. Qur'ani bai koya mana ta'addanci ba.
Gaskiya ne.
Addinin musulunci addini ne na zaman lafiya. Ko laihi mutum yayi maka, kotu ake zuwa sai a hukunta shi. Amma ba za ka ɗauki doka a hannunka ba.
Gaskiya ne.
Addinin musulunci bai koya mana ɗaukar doka a hannu ba. Saurara ka ji.
Ko musamman irin su Bola Ige, irin su Abraham Adesanya, irin su gwamna Bola Tinubu. Ni a fahimta ta, duk musulmin da ya gansu ya samu damar ya kashe su, bai kashe su ma ya yi tsaro. Arna ne, yan ta'adda ne, yan daba ne, jinin su ya halatta tunda sun yi umarni an kashe yan gwamna musulmi. Ba wani ɓata lokaci, mu ɗauka tare da mu cewa waɗannan gawa ne yayin da duk muka samu dama a kansu. Kuma kar mu ɗauka mun yi sabo wai dan mun kashe waɗannan arnan. Baƙaƙen arna irin su Bola Ige, su Abraham Adesanya, su wannan shugabannin OPC, su waɗannan duk wanda muka kashe, kar mu ɗauka cewa ma mun yi sabo, ibada muka yi. Dan bayan ɗoriyar su arna ne kuma ƴan ta'adda ne kuma sun cancanci kisa.
Alaramma, wannan wai a matsayin addini ne.
Haka ne.
Kawai banda kisa ba abin da ake faɗi. A kashe wani, a kashe wani. List ne ya zo da shi cewa su wani duk a kashe su. Yanzu wannan shi shine shugaban ƙasar mu yanzu. Shine ake ba da cewa lalle lalle wai an samu dama a kan shi a kashe shi.
Ba a lahi ba kuma.
Eh, kuma aka ce wai lada ne ma, ibada ce in kai hakan. Yanzu ko wani laihi ya maka, kai zaka ɗauki doka ga hannu ka je ka ce kashe mutum? To yanzu kaga wannan ai tun can yana gwamna aka ce, to shine ai wasiyar irin su ce aka ɗauka. Wannan shi kuma da kwanan nan yazo yana cewa ai matar shi ma jininta ya halatta. Gashi shi ma a ƙara tuna muku kakkumance.
Gaskiya ne.
Yanzu shi Tulumbu mata ta arniya ce, kuma ko arniya oga ce daga cikin arnan, ita ma hukuncin da Allah ya ce a kashe ta, don mi tana cikin shugabannin arna.
To.
Fasto ta fasto.
Shikenan kawai shi da mutum ya zama fasto shikenan kisa ne kawai. Eh? Yanzu ina maganar la ikraha fi dini, ba tilas a cikin addini. Shin wai da Allah ba ma dagiya zaka yi ka musuluntar da shi ba in ma haka ne?
Ƙwarai ko.
Amma kawai sai kisa. To yanzu da ka kashe shi shikenan buƙatar ta biya. To zuwa kuma za su riƙa shiga musulunci in ya zama duk wanda ba musulmi ba in ka gani kashe shi zaka yi.
Ƙwarai ko.
Shi yanzu manzon Allah sadda aka sauka mashi da Alkur'ani, akwai wanda ya san an saukar? To me ya hana da ya zo ya tadda mutane ya ci gaba da kashe su?
Gaskiya ne.
Ba zuwa ya ci gaba da fahimtar da su ba har ya samu abokan aiki? Ko sadda aka yi mai wahayi akwai wanda ya sani? Sai da ya zo ya faɗi.
Ƙwarai ko.
Ashe fahimtar da mutum ake ba kashe shi ake ba. A sadda aka yi mashi wahayi fa sai da ya zo ya faɗa, wannan ya gane, sannan suka ci gaba da da'awa, wancan shi ma ya gane, har ya samu abokai, ai ba waɗancan wa'azi su gane. To inda kisa ne ya kamata yana isowa ya ci gaba da kisa ai.
Haka yake.
Kuma kai yanzu ƙungiyar da kake ka fahimce ta, na tabbata in dai kai dattijo ne to mahaifinka ba kanta yake ba. Wani ne ya zo ya fahimtar da kai ya ce sunna ita ce gaskiya. To shi wanda ya fahimtar da kai me ya hana ya kashe ka? Tunda lokacin ai baka yadda ba. Dan me ya tsaya yi maka bayani? To yadda aka yi maka bayani ka gane, kai ma bai kamata duk wani ya kai mai bayani ba sai ya gane shikenan.
Gaskiya ne.
Idan kisa ne, shi wanda ya ma bayani ya kashe bai kashe ka ba. Saboda haka addinin ta'addanci mu mun gaji da shi, mun gaji, kunnuwan mu sun gaji da jin wannan maganganun. Magana ɗaya kace a kashewa ne, mun gaji da ji, in dole ne kuma sai a gaya mana. Mun gaji da irin wannan aƙide, ba za mu yi ba.
Gaskiya ne.
Qur'ani za mu bi na zaman lafiya. Saboda haka in kana iya tilasta mu kuma sai mu ganka. Mun gaji, ba dole ba ne. Ina fata an gane. Kalmomin da muke ɗaukowa a social media wanda aka watsa suke shiga cikin 'ya'yanmu da matanmu da ɗalibanmu, harkoki na ta'addanci da kuma cusa gaba tsakanin mutane, wanda ya zama mana wajibi mu riƙa fiddo su muna faɗin gaskiyar lamari don kan 'ya'yanmu su shaƙi wannan guba. To tana yin tasiri ita gubai ga sauran matasa. Kaga na farko, Farkon kafa wannan ƙungiya ta masu ƙarya suna su suke cewa ba abin ɗan ɗariƙa sallah, duk wanda ya je jana'iza shi to shi kanshi ya kafirta. An ce wanda ya shakka kafircin su ma to shi ma kafiri ne. Ko kun manta bidiyon wanda ke wannan bayanin?
An yi. Tabbas.
To sannan kun mance wanda ya kafa ƙungiya kuma ya zo yana cewa yana roƙon Kiristoci su zo su haɗa kai da su su yaƙi ɗan ɗariƙa, cewa ba abin su sallah. To wannan abun gubar da ake shaƙawa matasa, akwai wani matashi kwanan nan ya fito yana cewa ƙa'ida ne ko da ya yi sallah daga baya sai ya gane wanda ya yi limancin nan ɗan ɗariƙa ne, ya ce wallahi sai ya canza sallah. Ina fata an gane.
Kwarai ko.
Shin yanzu wannan maganganun ya kamata mu bari 'ya'yanmu su riƙa ji da matanmu da 'ya'yanmu da sauran danginmu, mun ba za mu hito mu fallasa mu ce ai hattara ba?
Gaskiya ne.
Eh, kana da bakin ka yaɗa banna, amma ni ban da bakin kuma yanzu in share bannai. Ƙarya kake wallahi.
Gaskiya ne.
Dole sai na ga tsohuwar da ta yi kanan kasai. Ina tabbatar maka in hin uwa ta iya haihuwa ta in ji labari, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Tsohuwar ka ta haihe ka, ni kuma tsohuwa ta haihe ni, amma kai ka samu yanci, ni ban da shi, kuma duka san mu ɗaya.
Gaskiya ne.
Sai ga yadda aka yi mahaifiyar ku ta yi mahaifiya ta iya haihuwa, duk muna ƙasa ɗaya.
Kwarai ko.
Allah ramma, saurara ka ji, saurara ka ji. Na farko daga cikin abin da suke yadawa na cewa ba abin juna sallah, cewa duk wanda ba ƙungiyar nan tasu yake ba to ba za a bi shi sallah ba. To abin kamar yadda na ce ma yana tasiri. Saurara ka ji wani matashi.
Da ina bin ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah, amma yanzu na daina. Kuma salloli da na taɓa yi a bayan ɗan ɗariƙar Tijjaniya, Allah ka yafe ni. Amma yanzu ba zan bi ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah ba. Duk inda na shiga aka ce min ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne ya ja sallah, in na fito sai na koma na yi sallata, sai na je na yi alwala kuma na yi sallata. Maganar gaskiya ke, sai na yi sabon alwala na yi sallah. Ni maganar gaskiya nake faɗa. Ni dai in na kabbara aka ce min ɗan ɗariƙar Tijjaniya nake jan sallah, ina assalamu alaikum, zan bar masallaci. Kuma na sawa kaina ka'ida yanzu, masallaci in ba na Ahlus sunna ba, ba zan yi sallah wajen ba, gara na je na yi sallah a gida.
To yanzu saboda Allah haka za mu ci gaba da irin wannan rayuwar a wannan ƙasai? Allah ya gaya maka kowane masallaci ka je ka sallah, wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, haka Allah ya ce maka.
Haka.
Ya ce ku je ku yi sallah. Shin wai wa ya ce maka shi wanda ya gina masallacin shi za ka yi masalla? Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Masallaci wani Allah ne, Allah ke ansa ibadan nan. To ya zaka ce wai dalilin wani ya ka bi wani sallah? Shi Allah baya zalunci. Inna Allah la yazlimu misqala zarra. Kuma laifin wani bai shafa wani. Allah ta zuru waziratun wizra ukhra. Ko da shi wannan limamin kila yayi wani laifi ko yayi wani sabo, yanzu dalilin sabon shi sai a ɗauko zunubin sai a zo a sa maka.
Allah baya zalunci.
Allah baya zalunci. Wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a. Mutum bai da wani laifi sai wanda ya aikata da kanshi. To yanzu irin wannan guba da ake shakawa matasanmu ta ƙiyayya ga sauran wasu malamai, ta ƙiyayya ga sauran wasu aƙidu wanda suke da bambancin fahimta, da kuma ƙoƙarin cusa gaba ta ta'addanci, to wannan abun ya zama mana wajibi sai mun wanke ƙasai.
Gaskiya ne.
Sai mun sa sanfefa mun goge, sai mun sa clean, mun yi ƙoƙari mun washe cewa duk wani abu na ta'addanci da ake yaɗa mana a social media mu ce mu ba mu yadda ba. Duk wani abu da ake cusa mana na gaba, ƙiyayya tsakanin addini, dan kana da bambancin fahimta da wani ka kafirta shi, sai mun kore shi. Shi yasa yadda kuka sa naku a social media, to haka za ku ga namu a social media. Ku kuna tabbatar da ta'addanci, mu muna kore shi. Kuna tabbatar da kafirta masu sallah, mu kuma muna kore wannan magana.
Gaskiya ne.
Kuna ɓata mana matasa da cusa musu gaba, mu kuma muna cewa ba haka tsarin addinin musulunci yake ba. Haka za a ci gaba da abun har Allah ya sa al'umma su gane zaman lafiyar mu irin na da ya dawo.
Gaskiya ne.
Dan mai yaɗa banna bai bari ba, ni ban ga yadda za mai yaɗa gyara shi kuma ya bari ba.
Ƙwarai ko.